Aha Edutainment.
Ke gabatar muku da
Citta 'yar baiwa. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu binsa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau wannan channel namu mai albarka ya ƙara yin nazari ne akan citta, duk da a baya an shashsha yin bayani game da ita. To kullum bincike na ƙara bayyana da kuma ƙara tunatar da mutane akan amfanin wasu tsirrai da Allah ya azurta mu da su. Yau bayanin namu zai shafi wata 'yar itaciya ce, citta, wato citta 'yar baiwa. Citta wadda aka fi sani da ginger a turance, wani tsiri ne ko wata tsiri ce daga cikin tsirrai mai tushe wadda aka fi amfani da ita a matsayin kayan ƙamshi da magani. Citta na da yaji kuma na da ɗanɗano mai ɗaci haɗi da ƙamshi mai ƙarfi. Asalin citta. Citta ta samo asali ne daga yankunan kudu maso gabashin Asiya, kuma ana amfani da ita tsawon dubban shekaru a al'adun gargajiya na ƙasashen China da India. Amfanin citta. Ana amfani da citta a girke-girke iri-iri kamar su: na farko, kayan ƙamshi. Ana amfani da citta cikin abinci da yawa kamar su miya, tsimi da kayan zaƙi da dai sauransu. Na biyu sai shayi, ana yin shayi da citta wanda ake sha don inganta lafiya. Magani. Ana amfani da citta a maganin gargajiya don magance matsalolin lafiya daban-daban. Amfanin citta ga ɓangaren kiwon lafiya. Citta tana da amfani ga lafiya da dama, ciki har da: na farko, rage tashin zuciya. Citta na taimakawa wajen rage tashin zuciya, musamman ga mata masu juna biyu da kuma mutanen da ke fama da yawan amai. Rage kumburi. Citta na taimakawa wajen rage kumburi a jiki, wanda hakan ke taimakawa wajen magance matsaloli kamar su ciwon gaɓoɓi. Inganta narkewar abinci. Citta na taimakawa wajen inganta narkewar abinci da kuma rage kumburin ciki. Ƙarfafa garkuwar jiki. Citta na ƙunshe da sinadarai masu ƙarfafa garkuwar jiki waɗanda ke taimakawa wajen yaƙi da cututtuka. Rage ciwon mara a lokacin al'ada. Citta na taimakawa wajen rage ciwon mara da wasu mata ke fama da shi a lokacin al'adarsu. Yadda ake amfani da citta. Ana iya amfani da citta a cikin nau'ika daban-daban, ciki har da gari. Ana iya niƙa citta ta zama gari wanda ake amfani da ita a girke-girke. Man citta. Ana iya matse citta don samun man citta wanda ake amfani da ita a girke-girke da kuma magani. Tushen citta shi ma ana iya tafasa shi domin yin shayi ko kuma a saka a cikin abinci. Sai citta ɗanya. Ana iya cin ɗanyar citta ko kuma a saka ta a cikin ruwan ‘ya'yan itatuwa, ma'ana matsatstsun ‘ya'yan itatuwa, domin ƙarin armashi. Wannan kaɗan daga cikin irin baiwar da Allah ya yi wa citta. Ku dai ku ci gaba da bin mu a wannan channel ɗin namu mai albarka domin kawo muku fa'idoji game da tsirrai da ma wasu sauran abubuwan daban-daban. Da fatan Allah ya sa mu dace.
Daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.